أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. علوت البحار الزاكرات وإنني علوت القرى والمدن بل الجبال، أروم رضا الباري لنصرة دينه، وأبرز للجيل الجديد مثالا. ضعيف عليل شائب متحمس لينصر دينا لا يريد قتالا، لأن النبي الهاشمي الدهر ما غزا بلا صد عدوانا ورد دلالا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan yammaci mai albarka, wanda muka yi yunƙuri na shiri na musamman a daidai wannan lokaci a cikin al'amarin abin da ya shafi haɗin kai na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da farko muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya bisa nasarori da yake bayarwa game da wannan yunƙuri. Dukkan mai ido ya ga irin yadda aka zaga aka gana da manya-manyan jagorori na addini da kuma kalmomi da suka faɗa na nuna goyon baya da jin daɗinsu game da wannan yunƙuri. Alhamdulillah, wannan jagorori kuma daga dukkan ɓangarori gabaki ɗaya, shugabanni na ɗariƙar Tijjaniya, shugabanni daga ɓangaren Salafiya, jagorori a Izala, wanda za mu iya cewa a waɗanda Allah bai ba da iko an gana da su ba, ana nan ana tafiya a hankali, kuma insha Allahu kowa za a kai ga wurin da yake don jin shawarwarinsa da jin matsayarsa. To alhamdulillah ‘yan uwa, a wannan yunƙuri na haɗin kai tsakanin musulmi, da farko wannan jawaban da zan yi ba ina jawabi ne a madadin wata jama'a ko a madadin wata gidauniya ko a madadin wasu al'umma ba. Ina jawabi ne a madadin kaina a matsayina na ɗan adam da yake da ‘yanci na tunani, yake kuma da ‘yanci na hange da kuma ‘yanci na ra'ayi. To a wannan matsayin nake magana, kar a ce wannan saƙo ne wani ya turo na faɗa ko kuwa ina wakiltar wasu mutane ko abin da ya kama da haka. Da farko, kamar yadda aka sani, a baya an samu waɗansu shugabanni. Waɗannan shugabanni sun fito daga musamman ɓangaren da mu muke, ɓangare na ɗariƙar Tijjaniya, almajiran Maulana Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas. An samu waɗansu daga cikin shugabanni masu kishi da suke da wata damuwa a ransu game da wasu abubuwa da ya faru da su da mu gabaki ɗaya da shugabanninmu da malamanmu da shehannanmu game da al'amura na saɓani na addini a cikin wannan ƙasa. Wannan kishin nasu da wannan damuwar tasu yasa suka yi ta faɗan maganganu game da al'amarin da ya shafi haɗin kai tsakanin musulmi wa hukka lahum. A daidai wannan lokaci ba mai ƙasa a gwiwa ba, mun zo a wannan zaure mai albarka, an yi ƙoƙarin wayar da kai da yin jawabi wanda muna fata wannan jawabi ya amfanar daidai gwargwado ga waɗanda ba su fahimci haƙiƙanin abin da ake nufi ba, musamman a cikin waɗansu daga cikin 'yan uwa mabiya ɗariƙar Tijjaniya. Alhamdulillah, waɗannan shugabanni ababen girmamawa ne kamar yadda na faɗa a gare mu, kuma wallahi abubuwan ƙauna ne a wajenmu. Ba abin mamaki ba ne bayan dukkan yadda aka ji sun faɗi matsayarsu, kuma mun ja, wato mun ja dogon numfashi Akan mu mata mu matsayar ba wani abin mamaki gobe ka gan mu a gabansu mun kwaɓe hula don girmamawa a gare su. Amma a wannan lokacin kuma sai ya zama ga wasu daga ɓangaren salafiya da dai sauransu, su ma sun fito da irin nasu maganganun. To wannan abin da yasa na kawo na namu ja wasu daga cikin namu shugabannin a baya, don a fahimci cewa ba wai zan yi magana akan tunanin ɗan salafiya saboda mun saba da shi a fahimta ko mun saba da shi a mazhaba ko abin da ya kama da haka shi yasa zan yi magana ba. A ina magana ne akan qadiyar da ake tattaunawa, ba akan ɗa'ifiya ba. Mu bambance, akwai tattaunawa a cikin ɗa'ifa, wannan ɗan ɓangare kaza ne yana karewa ɓangare kaza. Ƙadiyar haɗin kai tsakanin musulmi bata keɓi ɗan Tijjaniya da ɗan Ƙadiriya da ɗan salafiya ba, ta shafi dukkan wanda ya ce la ilaha illallah ne. Da haka duk wani musulmi yana da ‘yancin yin magana gwargwadon fahimtarsa akan wannan al'amari. To abin da ya sa na ambaci haka, akwai abubuwa da yawa da muka ji sun fito daga wasu daga cikin jagorori, musamman bayan ziyartar shugabanni na Izala da shugabanni na salafiya, musamman Sheikh Abdulwahab a Kano da irin su Sheikh Abdullahi Balalau a Abuja da dai sauransu. Wannan ya jawo wasu daga ciki sun yi wa tafiyar haɗin kai waɗansu hukunci da za ka iya cewa akwai abin al'ajabi ka ji ire-iren waɗannan hukunce-hukunce daga bakin mutumin da ake ganin jagora ne, malami. Ba mamaki a wajen ammawa da mutanen da suke mabiya da dai sauransu su ji daɗin wasu abubuwa. Sai dai akwai abin da nake so a sani. Akwai abin da idan ka faɗa za ka burge mabiyanka, za su ji daɗi, za su ma kabbara. Amma ba shi wanda kake maganar a kansa, kai kanka mai maganar, ka san ya girmi kamar wannan bayanin, ya wuce wannan matsayin. Wato misali, kamar mu da ake magana a kan mu 'yan Tijjaniya, wani ya ce ya za a yi haɗa kai da 'yan Tijjaniya bayan ba su dawo kan kitabu sunna ba? Wani ya ce ba su dawo kan fahimtar magabata ba, da dai sauran irin maganganun da ake. Da farko abin da zan fara ta'aliki a kansa, dukkan malaman nan da suka zo a yanzu muka ji su a mambarinsu suna isar da saƙonni akan al'amarin da ya shafi haɗin kai da samar da hanyoyin fahimtar juna tsakanin malamai, wai ina suke ne a lokacin da ƙasar Sa'udiyya ta tara ɓangarorin musulmi daban-daban a ƙasar Sa'udiyya, wanda ya haɗa dukkan wata ɗa'ifa, ta gabatar da mu'tamar alami a watan Ramadan da taken Bina'ul Jusur Bainal Mazahibul Islamiyya, wanda wannan mu'tamar ɗin shekara 2 ana gabatarwa, ba wani ɓangare na musulmi da ba a gayyata ba? Ina sautin waɗannan malaman yake a wannan lokacin game da Saudiya? Me yasa ba su yi hujumi a gare ta ba, bayan mun san kuma idan abu ya shafi siyasar duniya suna tofa albarkacin bakinsu? Mukan ji sautinsu akan abin da ya shafi yaƙin Falasɗin da yaƙin Iran da Isra'il da sauran ƙasashe. Me yasa ba mu ji nasu sautin ba a lokacin da ƙasar Saudiya ta tara dukkan musulmi gabaki ɗaya? Ina sautinsu na raddi a wannan lokacin? Shin su ba su cancanta a yi musu raddi ba? Sai kawai wasu malamai na musulmi a Najeriya da suka haɗu suka ga dacewar a samu hanyoyin fahimtar juna da rage gaba da yaƙi da waɗansu abubuwa da ake ganin ba su dace da saha ta addini ba, kuma ana ganin cewa wannan abin yana zubar wa musulunci kwarjininsa a idon makiya da dai sauran abubuwan da suke ganin ya kamata a sami a hanyoyi na ta'ayushi sulmi da kuma abubuwa makamantan haka. Me yasa duk a wancan lokacin ba su yi magana ba sai a yanzu? Wannan zai tabbatar maka bambanci tsakanin mutumin da yake magana akan waɗansu mabadi wanda akan su ya ginu da kuma mutumin da yake magana